Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, wa ba'du. Yaqulu jalla jalaluhu: wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Wa qala wa qawluhu al-haqq: wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Fa kaifa nuti'uhu idza lam na'rif halahu. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka ya uwa, yana daga cikin rahamar Allah da jin kansa da luɗufinsa da tagomashinsa da ya yi ga bayinsa, ya ɗauki nauyin kare musu addini shi da kansa ta hanyar alkawarin kare littafinsa da ɗaukaka kalmarsa da taimakon annabinsa a kan magautansa. Ubangiji mai girma da buwaya yana faɗa: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da wannan zikiri, kuma lalle mu ne za mu kare shi. Kalmar zikiri a nan malamai suka ce ƙur'ani ake nufi, kamar yadda kalmar zikiri ta zo a cikin Alƙur'ani da ma'ana Alƙur'ani a wajaje da dama, wannan ɗaya ne daga ciki. Kaɗan daga cikin irin wajajen, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ubangiji ya ce lallai waɗanda suka kafirce wa zikiri lokacin da ya zo musu, kuma su sani shi fa gawurtaccen littafi ne wanda barna ba ta zuwa masa ta gaba gare shi ko ta baya gare shi, saukakke ne daga abin yabo kuma wanda yake mai girma, shine Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka Allah ya ce: wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Zikir zikir a cikin wannan aya waje guda biyu Qur'ani ake nufi, kamar yadda Allah ya ce: wa qalu ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Sun ce kai wanda aka saukarwa da zikiri lallai kai kana da taɓin kai, wal iyazu billah. To haka ayoyi da yawa sun zo da ambatan zikiri kuma ma'anarsu shine Alƙur'ani. Saboda me? Saboda kalmar zikiri tana da faɗin ma'ana, takan iya zuwa da wata ma'anar da ba Alƙur'anin ba, amma dai a cikin waɗannan misalai da muka buga duk ta zo ne da ma'anar Alƙur'ani. Daga cikin ma'anonin da kalmar zikiri take zuwa da shi ba ƙur'ani ba, takan zo da matsayin ɗaukaka. Wa innahu la zikirun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun, ay sharafun laka wa liqaumik. Ƙur'ani ɗaukakar ce, ɗaukakar mutanenka ne, kuma da sannu za mu yi muku tambaya a kai. Walaƙad anzalna ilaikum kitaban fihi zikirukum afala ta'qilun. Mun saukar muku da littafi a cikinsa akwai ɗaukakar ku, ba ku za hankali ba za ku fahimta ba. Kalmar zikiri tana zuwa da ma'anar sallah. Wa aqimis salata li zikiri, ku tsai da sallah dan tunawa da ni. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Daga cikin ma'anar zikiri akwai huɗubar juma'a. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah. Da ire-iren waɗannan ma'anoni da dama wanda kalmar zikiri take zuwa da shi a Ƙur'ani. Zikiri yana zuwa da ma'anar sauran littattafan da aka saukarwa da annabawa banda Alƙur'ani. Attaura ta Annabi Musa zikiri ce, Linjila ta Annabi Isa zikiri ce, Zabura ta Annabi Dawud zikiri ne, Suhuf na Annabi Ibrahim da Annabi Musa dukkaninsu zikiri ne. Hadha zikiru man ma'iya wa zikiru man qabli. Wannan zikiri na ne da zikirin wanda suka gabace ni, ma'ana littafi na da aka yi min wahayi yana tattaunawa akan wannan batu, haka littafin annabawan da suka gabace ni Wanda su ma zikiri ne, sun yi magana akan wannan batu na tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya ce wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Mun bawa Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna Furqan, littafi mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, wa diya'an kuma haske mai ɗauke da ɗumi, wa dhikran lil muttaqina kuma zikiri ne ga masu tsoron Allah. To da haka dai kalmar zikiri tana da ma'anoni da dama a Ƙur'ani, amma a nan abin da ake nufi da ita dai shine Alƙur'anin kansa. Allah ya ce mu muka saukar da shi kuma mu za mu tsare shi. Da wannan ne Ƙur'ani ya bambanta da sauran littattafai. Sauran littattafan annabawa da Allah ya saukar sai ya ce su tsare kayansu. Mutanen annabawan bayan shuɗewarsu malamai su tsare kayansu, amma shi bai ce zai tsare ba. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Allah ya ce mu muka saukar da at-taura, fiha hudan wa nur, a cikinta akwai shiriya akwai kuma haske mai sanyi. Ma'ana wasu daga cikin hukunce-hukuncenta akwai sauƙi, wasu kuma suna da tsauri. Shi yasa a wani waje sai a ce at-taura nuru ce, nuru haske mai sanyi irin hasken wata. Wani waje sai a ce da ita diya'u ce, diya'u haske mai zafi irin hasken rana. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce mu muka saukar da attaura kuma muka sanya waɗansu hukunce-hukunce a cikinta masu sauƙi, ga haske ga sanyi. Ya hukumu bihan nabiyuna allazina aslamu, annabawan da suka miƙa wuya ga Allah sun yi hukunci da attaura. Ba Annabi Musa ne kaɗai annabin da ya bauta wa Allah da attaura ba ko ya isar da saƙon attaura. Bayan shuɗewar Musa, annabawa da yawa sun zo kuma sun jaddada saƙon attaura. Sai Allah ya ce wal rabbaniyuna, da kuma bayan Allah nagari waɗanda suke biyayya ga annabawa, suke kan turba ta bin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ma'anar rabbiyu ko rabbani. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathir walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitab. Abdullahi dan Abba zai ce rabbani shine mutumin da yake koya wa mutane ƙananan ilimi kafin a kai ga manya. Wanda kalmar rabbani ko rabbiyi abin da ake nufi wanda ya dangantu zuwa ga Allah, nisbatun ce ila rabbi. To da haka Ubangiji ya ce ya hukumu bihan nabiyun, at-taura annabawa sun yi hukunci da ita, war rabbaniyun rabbaniyai sun yi hukunci da ita, wal ahbaru da ahbaru manya manyan malaman addinin Yahudawa. Sai Allah ya ce bimastuhfizu min kitabillahi, saboda amanar da muka danka musu ta su tsare littafin Allah da kansu. Bai ce ba ni zan tsare musu, sai ce bimastuhfizu, da abin da na ba su cewa su riƙe su tsare. Amma kaga a Qur'ani sai ce wa inna lahu lahafizun, ni zan tsare, ni zan kare. To kaga wannan yake nuna maka kowane littafi daga cikin littattafan da aka saukarwa da wani annabi cikin annabawa zai iya gamuwa da matsala. Domin duk littafin da aka ce ɗan adam ya tsare shi, to shi ɗan adam asali tawayayye ne, ba cikakke ba ne ba. Duk abin da ɗan adam ne zai tsare, to abin zai samu matsala gwargwadon yadda ɗan adam yake da matsala. Ɗan adam zai yi bacci, bacci matsala ce, to lokacin da yake bacci tsaro babu. Ɗan adam zai gaji, gajiya matsala ce, lokacin da ya gaji tsaro babu. Ɗan adam zai san wani abu, wani abun ba zai sani ba, rashin sanin matsala ne, abin da bai sani ba ba zai iya tsare shi ba, da haka tsaro babu. Ɗan adam zai mutu, lokacin da ya mutu babu maganar ya tsare abu. Ɗan adam zai kasance wani lokaci ba a haife shi ba, lokacin da baya nan aikinsa babu. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ubangiji ya ce an yi wani zamani da ɗan adam bai isa ya tuno ina yake ba, babu shi. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. To da haka shi yasa at-taura ta gamu da matsaloli, Linjila ta gamu da matsaloli, dukkan sauran littattafai sun gamu da matsaloli. To ko in littafin ya samu matsala, dole addinin littafin ya samu matsala. Domin littafin shi yake bayanin addinin, littafin shi yake nuna yadda za a yi addinin. To in dai matsala ta samu a littafin, addinin ma sai ya samu matsala. To amma Qur'ani ya gagara ta wannan fuska, addinin musulunci ya gagara ta wannan fuska, saboda shi addinin musulunci littafinsa madogararsa Ƙur'ani, Ubangiji ya ce shi zai tsare shi. Shi kuma Allah kamili ne ta dukkan fuskokin kamala. Ubangiji baya gyangyaɗi ballantana ya bacci, Ubangiji baya mutuwa, Ubangiji bai da farau, Ubangiji bai da ƙarau, Ubangiji baya gajiya.
Alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwa yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To da haka shi yasa addinin musulunci duk yadda mabarnata za su so su bata shi, duk yadda 'yan kutse da 'yan tada ƙura da 'yan sanya shakku da kokonto ga masu raunin fahimta da raunin ilimi za su so su yi hakan, to burinsu ba zai taɓa cika ba. Sai dai su yi abin da suke ganin za su iya, Ubangiji ya ɗan ara musu lokaci kafin a ƙarshe ya yi musu bankaɗa, ya yi musu terere, ya kai su madakata, ya kwafe su a can. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun. Ubangiji ya ce kar kai tsammanin abin da azzalumai suke ban sani ba ne ba, ina sane, ƙyale su nake yi zuwa lokacin da ido zai raina fata. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida, bukafirai a hankali, ina bin su ne a sannu a sannu. Inna rabbaka labil mirsad. Wannan ita ce ka'idar Allah. Ubangiji ya ce kafirai ba dare ba rana suna kashe dukiyarsu don su ga sun ɓata wannan addini, suna kashe dukiyarsu don su ga sun gurɓata wannan addini, suna kashe kuɗi fan taɓa sama don su hana mutane su fahimci gaskiya. Allah ya ce ku ƙyale su, za su yi ta kashewa amma za su yi asara, garin banza zai ƙare a farau-faran wofi. Yayin uwa masu albarka, yana daga cikin muguwar aƙida da ta shigo wa musulmi, wanda hatta ma'abutanta ijunansu suna jefe-jefen juna da wannan kalma. Wasu su ce ai 'yan bazata ne. Idan aka ce ɗan bazata, wasu arna ne da aka tanade su a wannan ƙasa shekaru aru-aru da suka wuce baya, aka rinka ɗaukar su ana kai su ƙasashen Larabawa suna koyan larabci, wasu ma har su haddace Ƙur'ani, kuma ba musulmi ba ne, arna ne. Da yawansu sun je Misra, sun je Sudan, sun je Malaysia da sauran ƙasashen Larabawa. Manufar shine idan suka dawo gida su gurɓata hankulan musulmi, musamman musulmin da suke da nesa da koyarwa addinin musulunci, musamman musulmin da suna kawai suke amsawa na musuluncin amma ba su damu da su karance shi daga tushensa ba, musulmin da kawai suka ɗauki addinin musulunci gado ne mun gada iyaye da kakanni. Galibinsu mazauna daji, mazauna karkara, daga dukkan ƙabilun Najeriya, ba sai ka waru wata ƙabila ba, musamman ƙabilun arewacin Najeriya wanda aka fi samun musulmi a cikinsu. To irin waɗannan mutane yana daga cikin abin da tun a farkon duniya, tun a farkon musulunci, in kana so ka taɓa musulunci, to abin da kake turewa musulunci shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ita ce dirkar da take ɗauke da shi in ka cire alƙur'ani. Ƙur'ani shine saƙon, amma me ya tallafo shi ya riƙo shi shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dukkan wani ɓata gari, dukkan wani mai gurɓatacciyar aƙida, dukkan wani mai mummunan manufa da musulunci, zaka ga yana faɗa da sunna. Ba abin da yake tada hankalinsa ya hana masa sakat, ya hana masa kwanciyar hankali, ya ƙi shi, ya yi gaba da shi ko a fili ko a ɓoye kamar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka waɗannan masu aƙida da da'awar cewa su ba su yarda da hadisai ba, su kawai abin da suka yarda da shi shine alƙur'ani. Mun sha ji da yawa ijunansu suna faɗa irin su wane da wane, su kama sunan wasu daga cikinsu su ce waɗannan 'yan bazata ne, ma'ana waɗanda aka ɗauke su aka kai su ƙasashen Larabawa suka yi karatun larabci, ƙila suka haddace alƙur'ani don su zo su sanya wa musulmi shakka akan addininsu. Daga cikinsu akwai wanda ba sa sallah kwata-kwata, suka ce ƙur'ani caye ai sallah, ita kuma sallah a ma'anarta ta larabci addu'a, amma sallah ta ruku'u da sujada da karatun fatiha da karatun sura suka ce ba inda ƙur'ani ya faɗe ta. Kuma haka ne, ƙur'ani ya ce ai sallah, amma manzo Allah shi ya bayyana yadda za a yi sallah. Daka idan kawai larabci ka dogara da shi dan ka fassara alƙur'ani, to sallah ma'anarta a larabci shine addu'a. Shi yasa Allah ya ce da kafirai suna sallah, amma ba ana nufin sallah irin tamu ba. Wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Allah ya ce sallar su da suke a coci ba komai bace illa muka'an, sai tafi, wa tasdiya da fito, ai rawa ai tumbele, sai a ce an yi addu'a. Wannan shine ma'anar sallah a luga, kuma Allah ya tabbatar da ita da wannan ma'ana a cikin Qur'ani. To da haka zaka ga wasu daga cikin su sun ce babu sallah a Qur'ani, da haka ba za su yi ba, abin da suke yi shine kawai addu'a. Wasu daga cikin su su yadda da wani abin na musulunci, wasu daga ciki su ki yadda. Haka nan Bisa ga ka'idar Allah, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Matukar ba su yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi ba, ana nufin sahabbai, to haƙiƙa suna cikin sassaɓa wa juna da rarrabuwar kai. Ayar Qur'ani wani zai tafe ta ya ce kaza take nufi, wani kuma ya tafe ta ya ce kaza yake nufi. Wannan fitinar bayo aka fara ta ba a tarihi. Tun zamanin Sayyidina Ali aka samu Khawarij, wanda su ba su yadda da komai ba sai Qur'ani, wanda suka je suka yi sansani a ƙasar Iraki, suka halatta jinin musulmai, suka rinka kashe sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su suka kashe Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya tura Abdullahi dan Abbas ya ce je ka tattauna da su tattaunawa ta ilimi, ka fahimtar da su duk hujjar da zaka kafa musu, ka kawo musu ayoyin da Qur'ani ya dunkula bayani wanda ba za a samu fashin bakin bayanin ba sai a cikin sunna. Irin waɗannan ayoyin da su zaka kama su. Qur'ani ya ce wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha, yayin da annabi ya sirranta wa wata daga cikin matansa labari. Wace ce wannan watar? Me labarin? Wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka, yayin da kake cewa da wanda Allah ya yi masa ni'ima kai ma kai masa ni'ima, riƙe matarka. Waye wannan? Duk da a gaba an ce falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha, to amma wace ce matar? Sannan wace ni'imar kai kai masa, shi kuma Allah wace ni'ima yayi masa? Domin ni'imar Allah daban da ni'imar wanda ba Allah ba, domin shi Allah laisa kamislihi shay, duk abin da Allah yake yi ba wanda yake irin nasa, subhanahu wataala. Ire-iren waɗannan ayoyi da yawa wanda suna da buƙatar sharhi na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarin bayani. Sayyidina Ali ya ce da wannan zaka rinka jayayya da su. Idan kun ce sallah, to yaya za a yi sallar? Sai su ce sallah ai an gaje ta iyaye da kakanni. To ai shine sunnar iyaye, gaje iyaye da kakannin. Ma'ana sahabbai sun gani daga annabi, tabi'ai sun gani daga sahabbai, tabi'u tabi'ina sun gani daga tabi'ai, da haka haka har abin ya zo mana. Wato an ƙi cin biri an ci dala, an ce ba za a karɓi sahabbai a aiki ba, a maganganunsu ba, amma kuma dole a ce da mijin iya baba, ko ana so ko ba a so sai an yi yadda suke yi, in dai da gasken za a yi. Ƙur'ani ya ce a yi ɗawafi. Nawa za a yi ɗawafin? Daga ina za a fara? Me ka'idar ɗawafin? Ƙur'ani ya ce a yi aikin haji. A wane watan za a yi aikin hajin? Ya ce watannin aikin haji sanannu ne. Ina suke a Ƙur'ani? Alhajju ashhurun ma'lumat, ina suke? Me yasa kake zuwa aikin haji a Zulhijja? Me yasa ka zaɓi Zulhijja? Babu ayar da ta ce a yi a Zulhijja. Dolen dole sai dai kai aiki da hadisi. Idan mutum ya tashi ya kabbara sallah, abubuwa 100 da mutum zai yi a sallah, 79 ko 75 duk hadisai ne suka zo da su, ba Ƙur'ani ne ya zo da su ba. Babu ayar da ta ce ai kabbara harama in an tashi sallah. Kawai ta yi wa kabbirhu takbira, kai kabbara a sallah ko a wajen sallah, Ƙur'ani bai faɗa ba. Yanzu da zan zo ba a sallah ba in ce Allahu akbar, na bi umarnin wa kabbirhu takbira, amma da na ɗauki Allahu akbar ɗin na kai ta cikin sallah, na tsaya na daidaita na ce Allahu akbar, to wannan hadisi ne, domin Ƙur'ani bai yi wannan bayanin ba. Babu ayar da ta ce ai karatun sura kuma ai na Fatiha a Ƙur'ani a sallah, babu ita kwata-kwata. Hadisai ne suka nuna wannan. Babu ayar da ta ce in za a yi karatun a yi shi a tsaye, babu ayar da ta faɗi wannan. Babu ayar da ta ce a fara Fatiha sannan a biyo da sura, babu wannan, hadisi ne. Babu ayar da ta ce in an yi ruku'u a ɗago, a Ƙur'ani dai akwai a yi ruku'u amma a ɗago babu. Babu ayar da ta ce in an yi sujada a ɗago. Babu ayar da ta ce a yi zaman tahiya. Babu ayar da ta faɗi adadin raka'o'in da za a yi a sallah. Babu wannan duka. Daka dukkan waɗannan abubuwa sai ka komo hadisi. Babu ayar da ta faɗi zikirin da za a yi a cikin sujada. Babu ayar da ta faɗi sami Allahu liman hamidahu in za a ɗago daga sujada. Babu ayar da ta faɗi zikirin da za a yi a cikin ruku'u. To da ire-iren waɗannan, wannan yake tabbatar maka da cewa Ƙur'ani shi kaɗai sundundum ba zai yi ka taɓa fahimtarsa ba sai ka koma zuwa ga bayanin da Allah ya yi ta hanyar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'ani dokar Allah ce. Duk wata doka da duk wanda ya kafa doka a duniya, to sai ya yi bayanai dalla-dalla don a fahimci dokarsa, kuma sai ya horar da waɗansu masanan dokar ta yadda idan mutane suka rikice dole su koma wajensu don su yi musu bayani. Kyakkyawan misali shine dokokin ƙasa, constitution. Akwai kalmomin da a cikin constitution ake amfani da su, suna da ma'anarsu ta musamman, ba ma'ana ta gama garin turanci ba.
Dan takamarka kana jin turanci ba za ka ɗauki constitution ɗin Najeriya kawai ka karanta ba. Dole sai ka koma zuwa ga lauyoyi, dole sai ka koma zuwa ga masanan shari'a sun maka fashin baki. To wannan ita ce ka'idar Allah da ya saukar da littattafai a matsayin dokokinsa, sai ya turo annabawa su ne masu fashin baki. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ubangiji ya ce ba mu turo wani annabi ba face da harshen mutanensa, littafin da yarensu, dan shi ya rinƙa musu bayani. Kuma ya ce game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da ambato shine Qur'ani dan kai wa mutane bayanin abin da muka saukar musu. Ashe kenan wannan ya nuna Qur'ani daban, bayanin da annabi kuma sallallahu alaihi wasallam zai yi na a fahimci Qur'ani daban, kuma kowannen sa wahayi ne daga Allah. Yadda Qur'ani yake wahayi, haka bayanan manzan Allah na ma'anar Qur'ani su ma wahayi ne. Domin Allah subhanahu wataala ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai bayani, kuma shi da kansa sai ya ce da shi ni zan gaya maka yadda za ka yi bayani. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Kada ka rinka gaggawar son kaga ka haddace Qur'ani lokacin da muke maka wahayi. Domin kamar yadda asbabun nuzul suka nuna, al-Imam Ibn Khuzaima da wani daga cikin malamai sun rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ce sababin saukar wannan aya ta cikin suratul Insan, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, da kuma irin ta cikin suratul Daha, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, ya kasance ne manzo Allah saboda shauki da kwaɗayin sanya haddace Qur'ani, idan Jibrilu yana karanta masa sai ya rinka sa baki suna yi tare. To shine sai Allah ya ce ka daina, idan ana karanta maka ka ja baki kai shiru ka natsu, bisa ga ka'idar wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Sai Allah ya ce inna alaina jam'ahu, mu mun ɗauki nauyin za mu tattara maka shi, wa qur'anahu za mu koya maka karanta shi, thumma inna alaina bayanahu, sannan bayaninsa kuma nauyi ne a kanmu. To wannan bayanin da Allah ya ce shi zai yi, shi kuma ya wakilci annabi ya ce ka yi. Ashe kenan idan Allah ya ce zai yi abu, ba wai ana nufin sai ya yi da kansa ba. In ya ce wane yi a madadina, da wanan da ya yi da shi da ya yi umarninsa ne. To wannan shine abin da ya haifar da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan tai bayanin Qur'ani. To sannan Ubangiji da ya sa annabi ya bayanin Qur'ani sai ya ce ku sani duk abin da yake faɗa muku na wannan bayanin, ko yake aikatawa, ko kuke yi a gabansa yake ƙyale ku, to wannan duk yana daga cikin ayyukansa na bayanin Alƙur'anin, kuma wahayi ne mu muka yi masa. Ubangiji ya rantse ya ce wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Na rantse muku da ayoyin Alƙur'ani lokacin da suke sauka. A wata fassarar malamai in mun ɗauka annajmu ana nufin ayatul Qur'an almutataliya, ayoyin Alƙur'ani da suke sauka a jere a jere da juna. Domin a larabci duk abin da yake jere da juna akan ce da shi najm. Hatta tsiro na ƙasa mai yaɗo wanda shashinsa yake maƙalƙale da juna a larabci ana kiransa da suna najm. Kishiyarsa kuma wanda yake reshe yayi sama, bishiyoyi kenan, su kuma ana kiransu da suna shajar. Ubangiji ya ce ar-rahmanu allama al-qur'an, khalaqal insana allamahu al-bayan, ash-shamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wash-shajaru yasjudan. An-najmu nau'in tsirrai masu yaɗo a ƙasa, wash-shajaru da nau'in tsirrai masu sanda su yi sama su yi reshe, yasjudani, duk su biyun su ne wa Allah sujada. To da haka waɗansu malamai suka ce kalmar najmu da Allah ya buɗe suratul najmi da ita rantsuwa ce da ayoyin Alƙur'ani da suke sauka a jere a jere, aya na bi ma aya, sura na bi ma sura. Sai Ubangiji ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, wallahi abokinku bai rikice ba kuma bai bata ba. Waye abokinku? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar aboki a nan ana nufin wanda kuke mu'amalar yau da gobe da shi. Duk mutumin da kake mu'amalar yau da gobe da shi ana ce da shi sahibuka, sawa'an kuna zaman lafiya ko kuna faɗa, sawa'an ka yarda da shi ko baka yarda da shi ba, in dai zamantakewa tana gudana tsakaninku. Shi yasa Allah ya ce da annabi ga mutanen Makka, wa ma sahibukum bi majnun, abokin mu'amalan nan naku ba mahaukaci ba ne da kuka ce masa mahaukaci, tare da cewa ba a zama Na daɗi tsakanin annabi da mutanen Makka. Ba a zama zaman ga maciji ake, ba a ga maciji i juna. Amma Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Shi yasa ake cewa matar mutum sahibatuhu ko suna faɗa. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. To da haka Allah ya ce wa ma sahibukum bi ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sai Allah ya ce wa ma yandiqu anil hawa. Duk abin da yake faɗa babu son zuciya a ciki. To wannan ya tabbatar maka da cewa manzo Allah yana magana, kuma maganarsa daban, Qur'ani daban. Domin shi Qur'ani maganar Allah ce dukansa tun daga farkonsa har ƙarshen sa. Bal ma Allah ta yi walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da zai ƙara mana wani sashin zance ya shigar da nasa ya haɗa da namu, irin yadda Yahudawa suka yi wa littafin su, la akhadna minhu bil yamin, sai mun kama shi kamun hannun dama. To kaga wannan ya nuna maka duk Qur'ani na Allah ne. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Sai Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Duk Qur'ani tun daga bab bismillah har zuwa sun din minal jinnati wan nasi duk na Allah ne. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Daka Qur'ani duka na Allah ne. To nan Allah yana magana ne akan maganganun annabi shi kadai banda Qur'ani. Sai ya ce wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da ya faɗa wahayi ne mu muka yi masa. To waɗanda suke da aƙidar ba su yarda da hadisai ba, kuskuren da suke faɗawa wajen fassara wannan ayar, su abin da suke ɗauka annabi baya magana duka, wanda wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, la a hankalce ballanta na ilmance. Idan ka nuna cewa annabi baya magana, duk abin da ya faɗa kawai Ƙur'ani yayi ta karantawa, ma'ana manzo Allah bai yi magana da matansa cewa ku yi kaza ko ku bar kaza ba, manzo Allah bai yi tarbiyyar ƴaƴa ba, bai ce wa ƴaƴansa ku yi kaza kar ku yi kaza ba, kai ɗungurungun bayanin da Allah ya ce yayi na Ƙur'ani bai yi ba. To idan yayi ina yake? To bambancin fahimta ta gaskiya da fahimta ta kuskure, su suna ɗaukar annabi baya magana, kawai maganarsa Ƙur'ani ce, wannan Ƙur'anin shi ya zo ya karanta ya tafiyarsa, wanda wannan hankali ma ba zai yarda da shi ba, ballanta na ilimi. Mu kuma muna fahimtar annabi yana magana, ɗoriya akan haka duk abin da ya faɗa kuma wahayi ne. Abin da ake nufi da shi shine Allah yakan kimsa wa annabi ma'anar, shi kuma sai ya amfani da lafuzansa wajen isarwa. Kamar kai ne a ce da kai je ka ce wane ya zo, da ka zo sai ka ce wane taho, wane yana kiranka. Maganar wa ka isar? Maganar wanda ya aiko ka, amma kalmomin na waye? Naka ne. Ba za a ce ka faɗi gaban kanka ba, aiko ka akai, amma ba za a ce yadda aka gaya maka haka ka faɗa ba, domin daman an baka damar ka yi bayani. Shi yasa Allah ya ce litubayyana linnasi, dan ka ƙara bayani. Kalmar at-tabyinu a larabci tana nufin ƙara bayani. Akwai bambanci tsakanin albayanu da at-tabyinu. Ubangiji caye annabi litubayyana, dan ka ƙara musu bayani, domin shi asali Qur'ani a bayyane yake. Tilka ayatul kitabil mubin, ayoyin littafi ne a bayyane. Innahu laqawlun fasl, magana ce dalla dalla. To amma dalla dalla bai hana a ƙara fito da ita fili ba, bayani bai hana a ƙara bayani ba. Kaɗan daga cikin misalai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Ku yi musu tanadi gwargwadon abin da kuke da shi na ƙarfi da kuma ɗaurarrun dawakai. Waye bai san ƙarfi ba? To amma ƙarfi suna ya tara. Akwai ƙarfin tattalin arziki, akwai ƙarfin soja, akwai ƙarfin ilimi, akwai ƙarfin ƙwanji, akwai ƙarfi ƙarfi ga sunan da yawa. Amma manzo Allah ya ce ala innal quwwatar ramyu. Ku saurara ku ji ƙarfin da Allah yake nufi ku yi tanadi ga abokan gaba, ƙarfi na harbi. Wanda malamai suka ce in dai ɗan adam yana rayuwa a doron ƙasa har Allah ya naɗe ƙasa, ba za a daina yaƙi da harbi ba. Sai dai da an yi da majaujawa, an yi da gwafar danƙo, an yi da kibiya, an yi da mashi, yanzu kuma ana yi da bindiga, ana yi da rocket, ana yi da jirage, ana da kaza, ana da kaza. To kaga wannan ƙara bayani ne, ba wai dan ba a san ka fahimci ƙarfi ba, to amma ƙarfin yana da yawa. Ga banu Isra'ilawa, Annabi Musa ya ce inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Allah ya ce ku yanka saniya. Wai bai fahimci wannan ba? Amma sai suka rinka neman ƙarin bayani. Shi kuma Annabi Musa sai ya ci gaba da yi musu bayani. Allah yana gaya musu, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya.
Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalika faf'alu ma tumarun. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'un faqi'un launuha tasurru an-nazirin. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wa innaha baqaratun la zalulun tusiru al-ardha wa la tasqi al-harsa musallamatun la shiyata fiha. Qalu la'ana ji'ta bil haqq. Da ka mu gane manzo Allah ƙarin bayani ya zo yayi a Qur'ani ba bayani ba. Qur'ani daman a bayyane yake. Wa fassalnahu tafsila tilka ayatul kitabil mubin innahu laqawlun fasl. Amma shi kuma zala litubayyana min at-tabyin. Duk mai fahimtar larabci ya san akwai alfarqu bainal bayani wat tabyin, bambanci tsakanin bayani da ƙarin bayani. Ko a Hausa muna faɗa, wane yayi bayani sai a ce to kai kuma ƙara bayani. Babu tuka da warwara a cikin wannan. Qur'ani ya ce ai sallah, manzo Allah yayi bayanin yadda za a yi sallah, ko dai a magance ko a aikace. Wani lokaci saboda raina hankali, saboda galibin wanda ake magana da su din an san akwai tazara tsakaninsu da ilimi, ko dai mazauna ƙauye ne ko kuma iyayenmu ne alarammomi gardawa, ƙur'anin kaɗai aka sa a gaba da shi ba komai. To sai a zo sai a ta kawo maka ayat mutashabihat, a ɗauko waccan ayar sai a gwara ta da waccan, a ɗauko waccan ayar sai a gwara ta da waccan. Kuma duk wani ƙalubale da mai ƙin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙalubalantar sunna da shi, to irin wannan ƙalubalen da shi ne kafirai suka ƙalubalanci shi kansa Qur'anin da shi. Wanda insha Allahu a wannan mumbari mai albarka silsila ta hudubobi makamantan waɗannan za su biyo baya, ta yadda za mu rinka ɗaukar shubuha ɗaya bayan ɗaya daidai gwargwadon wanda Allah maɗaukin sarki ya hore muna yin bayani a kansu. Da haka ya ƴan uwa, ko shakka babu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin da Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi da yayi na fayyace ma'anonin Alƙur'ani daki daki, wasu a magance, wasu a aikace, wasu kuma a yi a gabansa ya shiru ya nuna daidai ne. Domin Allah ya sifanta shi da cewa duk abin da aka yi in ba daidai ba ne yana hanawa. Kenan wannan ya nuna duk abin da aka yi a gabansa in kaga bai hana ba ya zama me daidai. Annabiyul ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana ba kurma ba ne, bal mustahili ne cikin haƙƙin Allah ya turo annabi kurma. Allah bai taɓa turo wani annabi mai cutar nakasa ba. Wala nabiyyun qattu unsa yusaba aw abdun aw zu ahatin qabla naba, kamar yadda Muhammadu al-Bashir ya faɗa mai Misbahu Saliki. Ba a taɓa turo annabi da nakasa halitta ba. Babu annabi kurma, babu annabi makaho, babu annabi kuturu, babu annabi gurgu. Da haka Allah subhanahu wataala ya tsarkake annabawa daga tawaya. Idan ka ce annabi yana magana, to abin tambaya ina maganganunsa? Sai ka ce kai baka yadda da kowane hadisi ba. Daidai yake da kana cewa annabi bai yi magana ba. Kuma abin mamaki, Ƙur'ani ya ce zai yi magana, kai kuma ka ce ba abin da ka yadda da shi sai Ƙur'ani, kuma ka kore maganganun. Ƙur'ani ya ce zai yi bayani, kuma ka ce bai yi ba, baka yadda ba. Kaga a fakaice ba wai da annabin ko sunnarsa kake faɗa ba ma, da Ƙur'anin da kake da'awar ka yadda da shi. To amma kuma kai ka zo ka zauna ka ce za ka yi wa mutane bayani. Yanzu kai za ka bi umarnin Allah, amma kana tuhumar manzo Allah da shi bai bi ba. In dai annabi ya yi bayani, in dai kai ka yadda naka ɗaliban ba za su fahimci Ƙur'ani ba sai ka fassara musu, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya ɗora wannan nauyin ga dukkan duniya ma baki ɗaya. Ba wanda ya isa ya fahimci Ƙur'ani in babu bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayanan nan kamar yadda muka faɗa ba dole ba ne sai a magance, wani a aikace ne. Wani zai zo ya ce maka to ai a Ƙur'ani gaba ɗaya ba inda aka faɗi adadin, a hadisai ma kai ba inda aka faɗi adadin raka'o'in sallah, ba inda annabi ya ce ku yi sallah asuba raka'a biyu, azhar raka'a huɗu, la'asar huɗu, magriba uku, isha huɗu. Sai mu ce eh, a magance annabi bai faɗa ba, amma a aikace fa yayi. Sahabbai sun ga annabi yana sallah asuba raka'a biyu, sai kuma sun tambaye shi? Sun ga yayi la'asar huɗu, azhar huɗu, magriba uku, isha huɗu, ya bayyana karatu a wasu, ya ɓoye a wasu. Yanzu wannan yana buƙatar sai an yi wani bayani? Akwai bayanin da ya fi ka aikata abu a aikace. Bal ma malaman tarbiyya suna faɗa, at-ta'alimu bil fi'li awqa'u fi nafsi min at-ta'limi bil qawl. Ka koya wa mutum aiki a aikace yafi ka bashi umarni na yayi a magance. Da haka manzo Allah ya koyar da sallah ne a bisa ga mafi kololuwar matakin karantarwa, an gan shi yana yi.
Shi yasa ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Haka ya koyar da aikin haji a aikace, sama da ya ce ku yi kar ku yi, ya tashi ya aikata, magana ta ƙare. Kuma ya ce khudhu anni manasikakum. To shi yasa Allah da zai ce mu aikata daidai, kawai sai ya ce mu ɗauki rayuwar annabi gaba ɗaya mu koyi da ita. Maganganu sun shiga, ayyuka sun shiga, abubuwan da aka yi a gabansa ya kurum ya yi kawai ya zira ido sun shiga. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Daka ya ƴan uwa masu albarka, duk wanda yake cewa bayanan da annabi yayi na fito da ma'anonin alqur'ani fili dan a fahimce su ƙarya ne, babu su, to kamar yana cewa ƙur'ani ƙarya ne, ba tabbas ba ne. Domin hanyar da aka bi aka samu hadisai, ita dai hanyar aka bi aka samu ƙur'ani. Ko da kana jin ana cewa a hadisai akwai ingantattu, akwai wanda ba su inganta ba, yo ai ko a ruwayoyin ƙur'ani akwai ruwaya shazza, dan baka da ilimin abin ne. Amma akwai ƙira'ar da zaka karanta a ce maka wannan shazza ce, ba a karanta ƙur'ani da ita, bata cika sharuɗa da ƙa'idoji ba. Ka je ka nemi ahalin fanni, masanan abu. Ibn al-Jazari yana faɗa ƙa'idoji na abin da yake tabbatuwa ya zama ƙur'ani. Ya ce wa kullama wafaqa wajha nahwin wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi wa sahha isnadan huwa al-qur'anu fa hadhihi thalathatu al-arkani wa haythu iktalla minhu ruknan asbiti shuzuzahu law annahu fi sab'ati. Waɗannan sharuɗa guda uku su suke tabbatar da abu ya zama ƙur'ani, ya zama wafaqa wajha nahwin, bai karya ka'idar larabci ba. Domin ƙur'ani bilisanin arabiyyin mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilu. Da haka ba yadda za a yi ƙur'ani ya saba ka'idar larabci, sai dai ma ya daɗa gyara ta, ya daɗa saita ta, saboda kirarin da Allah ya masa da cewa balaraban littafi ne. To da haka malamai suka ce ka'ida ta farko, aya ta zama cewa bata ci karo da wata ka'ida ta larabci ba. Ko da ka'idar ta saba wa ayar, to ka'idar ce ta kuskure, amma ba ƙur'ani ba. To wannan na farko kenan. Kaga kenan ba za ka taɓa samun wata kalma ta wani yare a cikin ƙur'ani wacce ba balarabiya ba. Ƙur'ani gabaki ɗayansa balarabe ne. In ma an samu, sai abin da ake kira da tawafuqul lugat. Tawafuqul lugat shine kaga yare daban-daban amma suna faɗar wani abu iri ɗaya. A yaren Yarbanci misali, a ce ga wani abu sunansa, a wajen Inyamurai ma haka ake kiransa, a wajen Hausawa ma haka ake kiransa. To wannan shi ake kira da tawafuqul lugat. Sau da dama ana samun wannan a Ƙur'ani. Kaji a Habashanci yadda Ƙur'ani ya faɗi kalmar haka ake faɗanta da yaren mutanen Habasha, to amma balarabiyar kalma ce, su ma Larabawa suna da irinta. To da haka wannan sharaɗi na farko kenan. Wa kana lirasmi ihtimalan yahwi. Sharaɗi na biyu, ya zama wannan aya da aka rubuta ta a Ƙur'ani, tun ranar da sahabbai suka yi kwamiti suka haɗu akan rubuta Ƙur'ani bayan rasuwar manzo Allah, haka suka rubuta ta. Abin da ake kira da rasm Usmani, yadda suka rubuta ta haka take har yanzu, ba a canja ta ba. To wannan Ƙur'ani ne, wanda kuma daman canjawar ba zai yi ba. In an canja ma sai an gane, saboda Allah ya ce zai kare, ba zai bari a canja ba. Abu na uku, wasaha isnadan, sanadin sai ya inganta. Shi yasa lokacin da sahabbai suka yi kwamiti na rubuta Ƙur'ani, sai da aka sanya masu tantancewa. Duk mutumin da ya kawo aya ya ce kaza aya ce annabi ya karanta mun, to ga alarammomi nan gwanaye wanda suka yi karatu a gaban annabi, kuma ya ba su shaida, ya ba su certificate, ya ce a koyi Ƙur'ani a wajensu, wanda Zaid ibn Sabit yana ciki. Uthmanu dan Affan ya ce duk lokacin da aka kawo aya sai kun tantance, kun tabbatar tana cikin ardatul akhira, saukar ƙarshe da annabi ya biya muku, to sannan sai ku rubuta ta. To kaga ashe shi ma Qur'ani yana da ka'idoji, yana da sharuɗa. Irin waɗannan ka'idojin da sharuɗan su ne dai na hadisi, domin Qur'anin gaba ɗaya shi ya kafa su, ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk lokacin da wanda baku aminta da ingancinsa ba ya zo muku da bayani, ku bincika, ko da ku a cikin Alƙur'ani ne, ballantana a wajen Alƙur'ani. Daka in zaka soki Alƙur'ani, zaka soki sunna da cewa ai wata bata inganta ba kaza, Ƙur'ani ma akwai qira'at shazza. In zaka soki sunna da cewa ai da farko annabi ya hana rubuta ta, to Ƙur'ani ma har annabi ya bar duniya ba a rubuta shi a waje ɗaya ba. Sahabbai ne suka yi kwamiti suka rubuta shi a waje ɗaya. Sahabban nan da suka rubuta maka Ƙur'ani ka yadda, su suka rubuta hadisi ka yadda. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malu. Ubangiji ya ce mu bi annabi, ta yaya za mu bi shi in ba mu san yadda yayi rayuwa ba? Kaga kenan dole sai mun san hadisansa, dole sai mun san rayuwarsa ta yau da kullum. Ba za mu taɓa koyi da shi ba mu dace sai in mun san yayayi. Yanzu su ca suke bai komai ba, Da haka maganar ka bi shi ma bata taso ba, dan baka san yadda ya rayu ba. Ya manzon Allah ya zauna da matansa, ya zauna da ƴaƴansa, yayi ibadarsa, yayi mu'amalarsa, yayi kaza, yayi kaza. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Allah madaukakin sarki ka nisanta mu da dukkan wata halaka, ka nisanta mu da dukkan wani bata. Ya ƴan uwa musulmi, lallai ne mu koyi addinin mu, lallai ne mu kusanci malamai wajen sanin ibada. Lallai zaman dirshan kadai da neman abinci wallahi ba zai kai mu ga gaci ba. Duniyan nan ba abinci muka zo ci ba, ibada muka zo yi. Cin abinci ribar kafa ce. Allah ya halatta mana siye da siyarwa ne don mu samu sukunin da za mu samu nutsuwa don mu bauta masa. Amma akwai mutanen da kwata-kwata sun ɗauka rayuwa cin abinci aka zo yi, ba shi da lokaci kwata-kwata na ya zai san addininsa, ya zai san Ubangiji, ya zai san kaza. Kuma a da zamanin da ba na social media ba, barna ba ta fiye yawo ba. Amma yanzu mutum zai shiga ɗakinsa ya yi wa Allah ƙarya, ya wa annabi ƙarya, ya gurɓata addinin mutane, ya sake shi a social media, kowa sai ya ji. Kana lungunka saƙon sai ya zo maka cikin wayarka da datarka. Kuma in baka yi wasa ba, abin da ka ginu a kansa na addini shekara 30, 40, 50, kai tun daga farkon duniya har zuwa yau, shubuha ta fi komai tasiri a zukatan mutane. Yanzu nan sai shaidan ya raba maka hankali, yanzu nan sai shaidan ya kautar da kai daga kan hanya madaidaiciya. To amma duk wannan yana faruwa ne sakamakon sakacinka da addininka. Baka ɗauki addininka da muhimmanci ba, baka ɗauki ƙimar addini ta kai har ka karanta shi ba, baka ɗauki ƙimar addini ta kai har ka koye shi ba. Kai ka ɗauka kawai addini abu ne wanda ana iya tsintarsa a titi. Ba a haka, ba a haka. Allah ka kare mu daga dukkanin halaka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.